Alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Mr. Bello, kashi na 10. Hutun da Anisa ta da na farko bayan shiga su JS3, su Zulfa suka fara zuwa hutu gidan ya Mukutar, wanda Bello kamar ya bindiga saboda fushi. Da farko ma ji yayi bari ya tafi Yola, sai da ta yi ta ban haƙuri a waya sannan ya dawo. Bai sani ba ce daga Zulfa har Zubaida kowace san shi take yi, kuma daga Abba Kabiru har Abba Garba kowanne ya turo yarsa ne ko Bello zai gani ya kyasa. Wanda tun da abin nan ya faru, ko sun zo Abuja in ba ya Mukutar ya matsa mai ba, ko kallo ba su ishe shi ba. In ko suka samu sa'a ya gaishe sai dai Dada ko ya Mukutar sun matsa mai. Amma wacin haka su kansu sun fi kowa sanin ba su da wata daraja a idon Bello. Hatta inda Rukayya da ke Kano tana zuwa ta kwanaki, wasu yanzu suka san da 'ya'yan Muhammad wanda suka yi sanadiyar mutuwar shi har lahira, shi da matar shi. In Bello ya tuna da maganar kamar ya mutu haka yake ji saboda baƙin ciki. Rayuwa uku fa su Abba Kabiru suka salwantar, amma a ce ba za a ɗauki wani mataki ba, domin Dada ta ba su labarin irin rayuwar da Muhammad ya shi da kanwarsa Hidaya har Allah ya mata rasuwa. Wannan abin shi yake ƙara dakula zuciyar Bello, ya ji kwata-kwata ya tsane su, baya son haɗa ko wata mu'amala da su. Wani lokacin abin ya taso mai ko da ya Mukutar sai abin ya shafe su. Sai ya yi kwanaki in yana gida bai buɗe ƙofar ɓangarensa ba. Ko masu aiki sun je kai mai abinci haka za su gaji da bugawa su dawo. Anti Rahila ce kaɗai ke iya tirsasa Bello wani lokacin saboda yana ba ta girma sosai. Ko Hashim shi da yake zaune da iyalansa a cikin garin Abuja, shi da iyalansa a Maitama, yana aiki da wani kamfani ne wanda shi ya Mukutar ɗin da kanshi ya nema mai aiki. Bello bai taɓa taka kafar shi zuwa gidan ba. Ko gidan ya zo ba ma ya yarda su haɗu, balle har su gaisa. Lambar wayar shi kuwa kowa na da shi, amma ba sa ma gangancin kiransa domin sanin waye Bello, kamar ma tsoron shi suke ji. Sun yi iya bakin ƙoƙarin su wajen ganin ya yafe musu kamar Mukutar, amma sun makaro, domin har abada Bello bai taɓa jin zai iya yafe ma ahalin da ya sanadiyar mutuwar iyayen shi da kanwar baban shi ba. Ya Mukutar da Dada sun yi bakin ƙoƙarin su, amma da a banza, tunda haka Allah ya halicci Bello. Ba su da yanda suka iya, sai dai suka zuba mai ido suka saka mai. Shi yasa wani lokacin Mukutar kan kira Bello da yaro maraji saboda yana ba shi ciwon kai. Ko a wannan koyarwar da yake yi baya jin daɗi, domin kaf ƙasar nan an san shi, an san waye shi, amma a ce duk matsayin shi da ya kai wai ƙanin shi uwa ɗaya uba ɗaya yana wahalar koyarwa wata makarantar kwana. Amma ina, Bello ya ce abin da yake ra'ayi kenan, kuma albashin shi ya ishe shi, baya neman ƙari. A ƙyale shi haka yana jin daɗin rayuwarsa. Haka dole da ta ce wa Mukutar ya rabu da Bellon ya yi abin da ya zaɓa ma kanshi, tunda shi ba yaro ba ne. Ko Kasim da suke sami yayi yayi siya abota da Bello, amma ina, bai ga fuska ba, domin Bello bai taɓa yarda ko murmushinsa sun gani ba. Shi ma ya Mukutar yana nema masa aiki. Ya Mukutar ne nema masa aiki, yana aiki da gidan ruwa na jihar Kaduna. Ya mallaki motar hawa da kuɗaɗe masu dama, amma ko Bello bai ishi Bello, ko kallo bai ishi Bello ba. Shi yasa iyayen kowanne ke son yarsa ta dawo hankalin Bello, domin suna ganin za su iya mallaka shi kamar yadda suka mallaki Mukutar. Ko dan kada tunanin da suke na zai iya kai su wata rana kotu akan haƙƙin rayukan iyayen shi ƙara. Hutun second term da suka dawo ne na JS3. Aljanun da Anisa ta kwaso daga makaranta suka tashi a gida. A lokacin ne Dade da ya Mukutar da Anti Rahila suka san Anisa na da aljanu. Duk da dama wasu halayyar nata sun sa ane mata kallon ko tana da su. Bello da kanshi ya mata karatu ta da cikin hayyacinta, kuma bai yarda ya saki fuska ba balle ya siya Mukutar su mai tambayoyin da ke cikin ransa da ke cikin ransu. Su ma ganin haka sai kowa ya kama bakinsa, tunda uban gayya ya ƙi ba da fuska a jera mai tambayoyi.
Tsakanin Anisa da Zulfa kuwa babu kyakkyawar alaƙa, domin Anisa kan bata raga ma kowa ba, bakinta baya mutuwa, ga rashin kunya, ba ta da aiki sai yi musu dariya in sun shige ma Bello ya ji zuga su, haka za ta yi ta musu dariya. Ko sun yi yunƙurin yi mata wani abun da ba ta bari. Balle ma sun san Anisa a dake ba za ta daku ba. Dukansu sun girme ta, domin Zulfa tana SS2, Zubaida kuma SS3. Tsakaninsu babu nisa. Wani lokacin kuma a tsakanin Zulfa da Zubaida su ta cin mutuncin juna saboda Bello. Haka kowace ta koma gida za ta ba wa uwarta labarin abin da ya faru. Shi yasa tsakanin Hajiya Karima da Hajiya Sahura yanzu babu amintaka, sama-sama ne, ko haɗuwa suka yi kowa kallon raini yake ma kowa. Muhammad Bello Jikamshi a ɓangaren rayuwarsa za a iya cewa shi namiji ne sadauki kuma ƙaƙƙarfa mara tsoro. Mai cikar zati da haiba, yana da kwarjini, kyakkyawa ne a ajin farko. Ya kasance mara fara'a, mara son dariya, baya son raini. Namiji ne mai tsayawa kan ra'ayinsa. In ya riga ya kafe kan abu, maiwaci ne wani ya iya tankwara shi. Yana da zuciya ta bala'i sosai ga riƙo. Zai wuya sha'ani Bello. Domin kuwa abu baya manta a zuciyarsa na alheri ko na sharri. Ga tsatsauran ra'ayi, baka isa ka iya gane ina Bello ya dosa ba. Ko ya mukutar da yake yayansa uwa ɗaya uba ɗaya ba su da shakuwar haka sosai. Duk da ba wanda yake da shi. Domin kowa sama-sama yake da shi, amma da yake suna da bambancin ra'ayi ba su cika samun daidaito kan wasu abubuwan ba. Ga shi da dauriya mai haɗi da jarumta, wanda ganin gazawar Bello abu ne mai wuya, shi yasa ba lalle ba ne ka ga Bello na kuka. Sai dai ka ga idanuwansa sun sauya alamun ɓacin rai. In ka gan shi yana doguwar magana da Uncle Aminu ne, wanda zan iya cewa wasu ra'ayin Bello yana tafiya daidai da na Aminu. Kama daga yadda Bello ya ba mu aikin koyarwa muhimmanci a rayuwar shi, yana ganin hakan ya ishe shi ya gama da duniya lafiya. Yana da karatun addini mai zurfi, domin komawa Yola bai yi wasa ba. Kuma da ta kasance tamkar wata makaranta ce gare su. Babu abin da bata koya musu ba. Yana da riko da addini, shi yasa ko a can makaranta in ranar bikin aljanu ya zo, shi da Uncle Aminu suna ƙoƙari sosai. Wani lokacin da gayya mace za ta faɗi saboda a kira Bello ya zo ya taɓa ta. Su ne shugabannin MSS. A ɓangaren 'yan mata ba wanda zai iya cewa ga wanda Bello ya taɓa nuna alamun tana burge shi. Kai ba ma ya shiga harkar matan. Babu macen da Bello ke bin sha'aninta da rayuwarta irin Anisa, wacce kuma duk duniya ba ta da makiyi kamar shi. Shi kuma ba ita ce ya tsana ba, halayyarta ce ta rashin kunya da rashin son karatu ya tsana. Shi yasa ba sa zama inuwa ɗaya. Amma kuma tana cikin tarihin Bello. Banda ita ba macen da Bello yake ba muhimmanci. Shi yasa wani lokacin su Zulfa ke jin haushinta sosai, ganin ko banza ta fi su kusanci da Bello. Ita ko Anisa ba ta san suna yi ba, amma maganar gaskiya Anisa na da wani hali wanda ita kanta ba ta san me ke damunta ba. In dai wata za ta nuna tana son Bello, yanzu nan za ta ji ta tsane ta. In ma ba a yi wasa ba ta bar kula ta kenan. Ta dinga bala'i kenan ita kaɗai kamar zarariya. Wani lokacin zuciyarta ta dinga zafi, yan wasan su wanda Anisa ta faɗa da su kan Bello ba adadi. In SDbiya da Abi Kaita sun tambaye ta me damuwarta, sai ta ce saboda ta tsane shi. Don me wasu za su rinka cewa suna son shi? Abun mamaki ya SDbiya na ce mata, to ke ina ruwanki tunda ke dai ba kya son shi, ki bar masu son shi su so shi mana, ko dai ke ma kin faɗa son shi ne. Faɗin wannan maganar ya ja mai zibiya, domin sai da Anisa ta fi sati bata kula ta ba. Wasu saboda me za ta ce tana son Bello? Ko alama. Allah ya mata tsari, Allah ya mata tsari da soyayyar mugu kamar Bello. Sai da Zibiya ce ta ba ta haƙuri sannan Anisa ta haƙura. Seniors ɗinsu kuwa Anisa ta zama tamkar tsanin su, tunda ba iya taron Bello suke ba. Ita suke kira su ba ta saƙon wasiƙa ko kuma su ce ta shigar da su. Jin su kawai take. Wasiƙu kuma Anisa ba ta san adadin da ta yaga ba. Ba ta kai wa Bello.
Don ba ta taɓa kai mai dukkan wasiƙun ba. Duk da ya san yadda ɗalibai ke son shi, bai san ana ba ma Anisa wasiƙa tana yagawa ba. Ciki har da Jidda Madaki wacce ke wahala da Bello. Shi ma bai san tana yi ba. A ɓangaren yanayin rayuwar Bello kuwa, ya fi son abincin gargajiya kamar su tuwo, dambu, tuwon shinkafa. Abincinsa da ya fi so shinkafa da miya da salad. Bai cika cin tarkacen abinci ba, ya fi son karyawa da ɗumamen tuwo da safe. Da rana kuma bai cika damuwa da abinci ba. Ya fi cin gasasshen nama ko soyayyen kifi. Da daddare kuwa ya fi shan kayan lambu da lemo Holandiya. Banda shi duk wasu ƙyale-ƙyale ba su dame shi ba. A farfesu kuwa ya fi son na kan rago da kayan ciki. Ma'abocin tara yunwa ne kafin ya iya cin abinci. Ɓangaren lemo kuma ba shi da zaɓi, ya fi shan madara Holandiya da kuma zoɓo. Ba ya shaye-shayen lemukan turawa. Sannan ma'abocin shan askirim ne. Ɓangaren ruwa kuwa bai cika shan ruwa zalla ba sai kofi. Maiwacin abu ne kaga yana shan ruwa a banza haka kurin. Ɓangaren yanayin kayan shi kuma ya fi ƙauna da mu'amala da ƙananan kaya. Ko a can makaranta ɗalibai da dama suna murnar ranar Juma'a ta zagayo, domin ranar ne Bello ke saka manyan kaya waɗanda suke masa kyau sosai fiye da ƙananan kayan da yake sawa. Domin dai ɗan gayu ne sosai ta kowane fanni. Malam Inuwa kuwa shine amintaccen direba wanda Mukutar ya yarda da shi. Shi ma Bello ya yarda da shi, daga Yola da ta sa suka ɗauko shi. Suna zaune tare da shi. Yana da karamci da amana, shi yasa suke mugun ɗasa da Anisa. Tana ce mai baba, yana kiranta ‘yata. Wannan kenan. Cikin sakin ajiyar zuciya ya dawo daga zurfin tunani. Mafarin rayuwarsu. Ƙaramar ƙwallon da ta zubo mai ya saka hannu ya goge daidai lokacin da ya daga ido yana kallon katon agogon bangon da ke ɗakinsa. Ƙarfe 12 na dare. Kansa ya dafe kafin ya sauke numfashi, hannuwansa duka ya zura cikin aljihu na baƙin wandon da ke jikinsa. Kicin ɗin da ke falo ya shiga, ya buɗe firij, ya ɗauko lemon Hollandiya mai sanyi da wani ƙaramin kofi. Sannan ya dawo zuwa ɗakinsa. Zubawa yana kurɓa a hankali kafin ya tashi ya tafi banɗaki. Wanka ya yi, daga nan ya ɗoro alwala, domin kafin ya kwanta sai ya yi nafila tukunna. Da asuba bayan ya idar da sallah bai koma ba, Ƙur'ani ya ɗauka yana karatu. Dama haka yake yi. Sai da gari ya fara haske sannan ya fito ya tarar da ya Mukutar tsaye yana jiransa. Ƙarasowa ya yi, yana zuwa ya rankwafa yana faɗin, "Barka da safiya, yaya." Kafaɗa sai ya dafa kafin ya ce, "Kai zama barka da safiya, yallaɓai Malam Muhammad Bello," ya faɗa yana kallon sa. Cikin kunya Bello ya sunkuya da kai yana so sakiya kafin ya ce, "Afuwan, yaya." Murmushi Mukutar ya saki kafin ya dafa kafaɗarsa suka fara tafiya. Yana faɗin, "Ya zan yi da kai, Bello? Kun dawo lafiya?" Cikin sanyin murya Bello ya ce, "Lafiya lau, yaya," ya faɗa yana kallon ƙasa. Murmushi Mukutar yana lura da yanayinsa kafin ya ce, "Ina fata wata rana ka canza, Bello. Allah ya baka mata ta gari wacce za ta taya mu canza ka," ya faɗa cikin damuwa. Shiru Bello ya mai sil suna ci gaba da tafiya. Gab da wajensa suka tsaya ya sauke hannun shi bisa kafaɗar shi. Dama bai tsammaci amsa daga bakin shi ba kafin ya ce, "Ka yi haƙuri da zuwan su Zulfa, Bello." Cewa ya "Ba komai, ba komai, yaya," ya faɗa da sauri yana katse yayan nashi saboda baya son ran shi ya ɓaci. Saboda yanzu garin ya waye. Fahimtar haka ne ya sanya Mukutar cewa, "Me yasa ba za mu je ba? Dama dada na cikiyarka." Murmushi kawai kafin ya yi gaba, hannuwansa duka a cikin aljihun wandonsa, har zuwa falon gidan wanda ke tsit babu motsin kowa, sai kamshin turaren wuta wanda ma'aikatan gidan suka kunna. Cikin kasala Bello ya ce, "Bari na karasa wajen dada," ya faɗa yana wucewa ɓangaren ta. Mukutar na tsaye yana kallon sa har ya ɓace wa ganin sa. Kansa ya shafa kafin ya saki ajiyar zuciya. Ya ce, "Yaushe za ka canja, Bello?" Ya faɗa yana shafa sumar kan.
Kanshi kafin ya ɗaga ƙafa ya fara haurawa sama zuwa ɗakin baccinsu. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah.